نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم. Wannan sallah shi kuma Allah ya saka da alkhairi. Wato kuma yadda mai sanarwa ke bayani, makasudin zaman mu shine dama dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya halicce mu, da kuma ta yaya za ka san yadda Allah madaukakin sarki ya halicce ka, balantana kai ne ka isar da ababuwan da ya halicce ka domin shi. Allah madaukakin sarki ke cewa: afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. A zaton ku kawai Allah madaukakin sarki ya halicce ka babu wani dalili, babu wani hikima? A akwai dalili, akwai hikima. Duk mutumin da kaga ya kwashi yan kwadugo ya kai su gona, in ya kai su gona, me hikiman da yasa ya kai su? Akwai shuka, akwai ciyawa, akwai masara, akwai jajabaga ko? To in ka je ka girbe, wannan mai gonan ya sa ku a cikin gonan shi, ka girbe masara, ka bar ciyawan, ya kamata ya turo maka wanda zai yi ya sanar da kai cewa ba masara ake girbewa, me ake girbewa? Ciyawan ake so a girbe. To Allah madaukakin sarki da yayi wannan, da ya halicce ka ba din komai ba sai din ka bauta mai, sai bai ƙyale ka ba, sai ya turo maka manzo wanda zai dora ka akan hanya. Yace: wala kad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma Allah madaukakin sarki da ya yi ta, sai ya turo mata manzo, dan sako wanda zai karantar da su yanda yake so a bauta. Annabawa gabaki ɗayan su addinin su kwaɗe ne. Dinul anbiya'i wahidu, duka kwaɗe ne, sai dai a shari'a ne bambanta. Amma menene hikiman turo shi ne an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, abota ma Allah shi kadai, a nisanci duk wanda ba Allah ba wurin bauta mai. Allah ya ce: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ya ce: wa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halicci nau'in mutane gaba ɗaya da nau'in aljanu duka. In ka kalli aljin da al'ins, sai ya sa mai alifin da lam. Akwai abin da suke ce ma ismul jam'i a larabci. Ismul jam'i kamar ka ce ashajaru, shajaratu, ta kwara ɗaya kenan, kaga ashajaru ismul jam'i ne. Al'ins, aljin suna ce wannan ismun jinsin jam'i. Duk wani mutum gaba ɗaya, dangin mutane ka biya haɗi, dukkanin aljanu gaba ɗaya suna cikin wannan magana. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sai ce ma uridu minhum min rizqin. Sai suka ce annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Kake amfani da nakira a siyaqin nafi, tana yin umumi ne na komai gaba ɗaya. Ma uridu minhum min rizqin, kaga ma ai nafayi ne, uridu min sai ce min rizqin, ai nakira ce. To duk wani nau'in arziki da kake tunani da kake hasashe, Allah bai buƙata a wurinka. Ma uridu minhum, daidai da faɗin Allah da ya ce ma tasqutu min warakatin wa ma tasqutu min warakatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin. Kaga wa ma tasqutu min warakatin, kaga ma nafayi ne ai. Warakatin wannan ta'un kaga yana nuna maka ma'ana wata ganye kwaɗi da za ta faɗo, illa ya'lamu, sai Allah ya santa. Yanzu wannan itacen da ke nan gurin, duk ganyen da ya riɓe ya faɗo, Allah ya san da faɗuwan shi. Yanzu akwai wani ƙwaro kila a ƙasan nan gurin baka san da shi ba, abin da ke bayan hulanka baka san da shi ba. Amma Allah madaukakin sarki duk ganyen da zai tsinko ya faɗo, ko a ina yake ko ya yake, Allah madaukakin sarki ya san wannan ganyen. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu. Haga waraqatin a nan gurin kaga ba yana maka wani yin wai a ganye kwaɗe ba ne ba, duk da wani suna ce mai ta'ul marra, yakan zo nuna maka abu ƙwaya ɗaya. Ma tasqutu wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Duk wani ganye ko meye da zai faɗo daga cikin uwan shi ya tsinko ya faɗo, Allah madaukakin sarki ya san da wani. Kaga yayi nafayi kenan a can gurin. In ka kalli arziki, matanka da ɗanka suna maka amfani, kana ƙaruwa da su, suna ƙaruwa da kai. To kai menene Allah maɗaukakin sarki, wani arziki Allah ke nema a wurinka? Kowane irin nau'in arziki ko ƙarami, sai ce min rizqin, ko arziki ƙarami ko arziki babba, Allah maɗaukakin sarki bayi buƙata a wurinka. Sai ce wa ma uridu minhum an yut'imun. Allah ba mai muci ne ba. Inna Allah huwar razzaq, Allah shine mai yawan azabtawa, wazanin fa'al, dhul quwwatil matin.
Duk abin da kake gani, mai Hamziya ya ce ko me kake nema Allah yana da shi, ka roƙe shi kuma zai baka. Ashe shi da yake da taskokin abin, kai da ya halicce ka bai bukatan wani abu abunka. Me hikimar halittanka shine ka bauta mai. In baka bauta mai ba, gamuwanka da shi ba zai kyau ba. Ba a gamuwa da Allah madaukakin sarki da kyau in dai baka tauhidi ba. Allah madaukakin sarki kuma yana tabbatar mana cewa tauhidi da ta Allah shi ke tabbatar mana da al'umma aminci. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Da a ce mutanen za su haɗu ai imani abota ma Allah madaukakin sarki, da duk inda ka san albarkatu ki Allah zai buɗe mana mu amfani da shi. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ya ce wanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba. Zalunci a nan gurin alshirku billahi. Wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulm. Shine muhallin shahid, inna shirka la zulmun. Ashe a nan gurin abin da yake nufi da zalunci a nan gurin shine ka hada Allah da wani. In ka hada Allah da wani to an samu matsala. Sai ce ulaika lahumul amn, wanda suka yi imani ba su shirka ba suna da cikakken aminci fi duniya wal akhirah. Akwai aminci a duniya, akwai aminci a lahira. Yace kuma wahum muhtadun, su shiryayyu ne. A duniya akwai shirya, a lahira akwai shirya, ji Allah madaukakin sarki. Ashe wanda yake kan bata, yake kan shirka, babu shiriya tare da shi a duniya, babu shi a lahira. Kuma a lahiran nan babu abin da za a tambaye ka sai me kai. An halicce ka, ya turo ɗan saƙo da ya zo ya karantar. Annabi ba lokacin da zai bar duniya sai da ya ce al'umma, Allah a saƙon da aka turo da shi na isa, suka ce ka isar. Ya sake tambaye mutane na isar, suka so uku annabi na tambaye su. Sai ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida saƙon da ka turo da shi na isar. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Manzo Allah bai kara ba, bai rage ba, yanda aka turo shi hakan nan ya zo ya isar. Ashe tauhidi da ta Allah yana tabbatar mu da mutane mai aminci. Kafirci da shirka yana tabbatar mu da mutane rudani da matsala. Inda zaka san da matsala, duk mutumin da mala'ikan mutuwa ya zo ya same shi yana kan shirka, ya gama ganin bala'i. Wallahi ina ba kai na shawara da kai ka dage kai ka bauta ma Allah madaukakin sarki ta hanyar kai tauhidi. In ka je filin kiyama kana shirka, kana zuwa gidan boka, wallahi ka sani Allah bai alkawalin zai gafarta maka zunubin ka ban ka mutu kana shirka. Inna Allah la Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika shi ma liman yasha.
Total failure kenan.
In ka mutu kana shirka, Allah bai alkawalin bai gafartawa. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi jannata wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimina min ansar. In ka mutu kana shirka, Allah bai alkawalin zai gafarta maka ba. Kuma in ka mutu, abin da zai hana ka shiga wuta in kana shirka baka tuba, wallahi sai dai ran da yake jikinka. Da zaran mala'ikan mutuwa ya zo ya cire, to daga nan kuma kai sai wuta. Annabi ce za a yi maka wayarin na bala'i daga cikin kabarinka. Wanda ya tauhidi ya bauta ma Allah yanda ya kamata, za a yi mai wayarin ni'ima daga cikin aljanna tana zuwa mai cikin kabarin shi. A da haka ina ƙara jaddada mana, duk abin da zai maka barazana kakka ya je zo ya ribaci imaninka. Mutum bai taho daga tsakanin makera zuwa kasuwa, ya kama hanya, wani sai ya ce wallahi shi malam wane ya bashi kaza, kuma tabbas in yi wannan abun wallahi ko Allah bai yadda ba sai abun ya kasance. Wallahi yana gaba na ina bayan shi. Ya waigo muka haɗa ido, ya sake maimaitawa, ko Allah bai yadda ba sai abin ya kasance. Sarkin Kano Ado ya rasu. Bafulatani yana daji da shi da saniya ba. Bai je makarantar addini bai ce, bai je makarantar boko ba. Sai wani boka ya samu Bafulatani ya ce to kai Allah gafarta malam, ka kawo shanu da wani dukiya, za a yi maka addu'a za ka zama sarkin Kano. Shi ba zai iya karyata wannan bokan ba, ba kuma zai iya ba da saniya mai addu'a ba. Sai ya ce gaskiya Allah gafarta malam, ni dai ban san a tirsasa ma Allah, Shi boka zai iya, tunda me yasa ya ce ya kawo ai mai? Shi ya san duk sharɗin da ake ba da sarki bai cika ba. Amma tunda malam ya ce za a ya san za a tilasta ma Allah sai ya yi. Bafulatani ya ce shi wallahi bai sa a tilasta ma Allah. Kaga dai ba za ka karɓi saniyar shi ba. Kaga kai da kake ganin muhalli shahid, kai da kake cikin nan, ka je makarantar boko, ka je islamiya, amma kasuwa tana kulle ma sai ka je wurin boka. Wancan da ke daji kwakwalwar shi hatta ba shi cewa fa za a yi mai illa a jikin saniyan shi, yasa ya kare ta. Amma kai kake ganin imaninka ba za ka kare shi ba, ka tashi ka je wurin wannan mutumin, bai fa da yanda zai yi. Allah madaukakin sarki shi ke ba da arziki. Shi bokan nan zai ce maka ne ko Allah bai yadda ba za abin da ya kasance. Wallahi a tsakankanin yankin ku nan akwai wanda ya ce wallahi shi ya san in ya mutu Allah ba zai gafarta mai ba. Shi da bakin shi, yaren shi irin naka, jikin shi irin naka, bahaushe tantagarya a zari aka haifi uwan shi da uban shi. Ya ce wallahi ya tabbata in yi mutu Allah ba zai yafe mai ba. Sai Allah ya kona shi, wani ka tuba mana. Ya ce shi gaskiya sana'ar shi ne. Ya kace gani? Ba zai bari ba, sana'ar shi ne. A da haka ba ka iya kubuce ma shirka sai ka je makaranta. Ga malamanmu ga su, su suka rungumo muka zo nan gurin. Ka daure ka je in ana karatu irin tsakanin magrib da isha'i ka zauna. In baka je makaranta ba ka bambance shirka da imani. Duk wani zai yaudare ka. Akwai wani mutum mai sunan shi Abdul Jabbar a Kano, amma an samu tagayiri sai ya zama Abdul Jabbaru. Asalin da Abdul ai mudafun ne wani mudaf ilayhi, sai ya tashi daga wannan sifan ya zama Abdul Jabbaru. Ya fito yana da a wanda yake yi, wasu daga cikin wa'anda suke zaune akwai ɗaliban ilimi, akwai kaza, amma duka to hikimansu ya toshe. Wannan mutum yake batanci ga manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma suna zaune kuma ana mai kabbara. Kaga da ka samu aqida rasikh, wannan mutum ba zai yaudare ka ba. Dan ƙaramin dan islamiyya an karanta mai hadisi ya fito yanzu mai angon kofan kona, kawai kai dan kofan kona ne, ko da ke nima nan gaba zan zama dan kofan kona, ina jin ba dadewa ina cikin gidanku da izinin Allah. Sai a ce ga mai angon kofan kona ya fyaɗe, dan girman Allah ya zaka ji? Zaka ji daɗi? A ce mai anguwan kofan kona wata mata ta za ce yalla bai ina son ka biya mun buƙata, ce ki buya a sako kaza, zan zo in biya miki bukatan ki. Wannan fa kalman shi yake amfani da shi. Mata ta zo gurin annabi ta ce ina da bukatan ka, ka biya mun buƙata, ina da sha'awa. Ya ce ki je wuri kaza ki buya, zan zo in biya miki buƙata. Wai annabi ya tashi ya je biya mu wannan batan bukatan ta a kwararo ya dawo.
Da suna addini.
Dan girman Allah zina aka yi mana da sunan kuma addini.
Da suna addini kuma.
To kai da ake gaya maka wannan, ka ce kai da kuma kana kabbara wai addini ne. A daidai lokacin wanda ke kabbaran nan da za a ce mahaifinka ai mun ji lokacin da yake yaranta an ce yayi mota yarinya fyaɗe a gonan shi kaza kaza, zai ce wallahi ƙarya ne. Ko ba ka ba ne? Akwai wanda ya ce an ce duk wanda ya mutu da hawan jini dan wuta ne. Aka ce to eh mun yadda mun gamsu. Aka dinga nima a ganin da shi ya kasa. Sai wani ya ce to ai mun ko a bincike ya tabbatar mu cewa wallahi annabi bai ce wai ai binciken mu ya tabbatar mu cewa lalle fa mahaifinka hawan jini kashi. Ya ce wallahi an ce hadisin da ifi ne. Ya ake hadisin ya zama da ifi? Sai da aka ce hawan jini ya kashe baban shi. A da haka bayan Allah wallahi in baka je makaranta ba sai ƙwallo ta fi ka tsayawa wuri ɗaya. Kaga ga su dai suna gaban shi kamar ana makaranta, amma da a wanda ake daban, a buga wancan can, a buga wancan can, duka kowa tunanin shi ya kasa tsayuwa ya tsaya gu ɗaya. A da haka bayan Allah ina jan hankali na da ku gabaki ɗaya, mu dage mu je makaranta. Wani mai hikima yake cewa al-ilmu yarfa'u baital la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wal karam. Yace al-ilmu yarfa'u baitan, kaga baitan na kira ne, sai ce yarfa'u baitan la imada, wannan la suna ce mai la nafiya lil jinsi. Gidan duk wani abu da ke da alaka da wani ɗaukaka da wani daraja ba su da shi. Sai ce to al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu, kaga sai ce la imada yamin nasaba ko la khaira fi kathirin min najwahum, kaga la khaira la nafiya lil jinsi kenan. La ima sai ce wal jahlu yahdimu baital izzi, shi ko jahilci yana rushe gidan da yake da akwai ɗaukaka, akwai mutunci, gidan zuwa ne fa da wal ƙarami ga mutunci, amma me yasa yau gidan ya rushe? Sun zama jahili, sun watsar da abu. A da haka ina mai kaina nasiha da yan uwa, mu dage mu je makaranta, malaman mu su nuna mana ya Allah yake, mu san shi, mu bauta mai. Abin Da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya haɗa mu, Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya saka malaman da suka jawo mana alkhairi. Allah madaukakin sarki ya haɗa fusakun mu a gidan aljanna gabaki ɗaya. Allah ya ji kan iyayen mu, ya kawo mana zaman lafiya ƙasa. Ya Allah, masu ciki da marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah ya saki masu cikin nan lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.